Jama'a, barkanmu da haka. Barkanmu da sake saurara ku a cikin tashar Jakadan Fasaha tare da ni Abdulbasid Musa. Inda yau za mu yi magana akan earpiece ɗin da ake cewa LG Tone 4. Actually, earpiece ne da kamfanin LG suka bani a yayin da suka yi taron baje kolin kayayyakinsu ga mutanen da suke 'yan jaridu da kuma dilolinsu a garin Abuja. Menene shi wannan earpiece ɗin yake ɗauke da shi? Kasancewar yanzu a kasuwa akwai earpiece kala-kala wanda wasu na da kyau, wasu masu kyau marasa kyau ne, da kuma barayin AirPod wanda kala-kala ga su nan da baka iya bambanci wanne ne na gaske, wanne ne ƙarya in ba kuɗin ka ji ba. Wannan yasa muka sati 2 akalla yanzu na amfani da wannan Pod Pro, kuma ga abin na fahimta da shi. Abu na farko, in ka buɗe kwalinsa akwai shi kansa earpiece ɗin, akwai charger wanda type C ne, sannan kuma akwai roba guda biyu wanda in case na jiki ya tsufa ko kuma ya lalace za ka iya canjawa da wannan na cikin. Sai menene a yayin da kai connecting ka fara buɗe shi, zai nuna ma kai downloading wani application da yake ɗauke da shi, za ka iya controlling ɗin ya za ka yi amfani da shi kansa wannan earpiece ɗin. So wannan earpiece bayan ka yi downloading zai connecting ta Bluetooth ɗinka. Abu na gaba shine zai ma fara yadda za ka sassaita shi. Farko dai akwai menu da zai nuna ma a yayin da ka connecting app ɗin nasu ka buɗe, insha Allah za ka ga menu ɗin yadda za ka yi amfani da shi. Misali, in ka danna sau ɗaya a kunnenka zai ma, in waya za ka ɗauka zai ɗauki waya, in kuma kashe waya za ka yi zai kashe ma waya. In kuma kiɗa kake ji, in ka danna zai tsai da shi, in ka danna zai ci gaba. In ka danna sau biyu a based on yadda na saita shi daga baya, in ka danna sau biyu zai zamto ka ƙara volume na dama. Na hagu in ka danna sau biyu zai zamto ka rage volume ne. In ka danna sau uku zai zamto ka yi gaba, waƙar gaba. In ka danna sau uku a hannun hagu zai zamto ka yi baya. So zai ya zamto like ka san duk abin da kai daga hagu ragi kai, hagu dama ƙari kai. Like abin da yake kowanne ɗaya ne shine kawai in ka danna sau ɗaya, in ɗaga waya ne ka ɗaga waya, in kuma tsayar da kiɗa ne ko kuma ka ci gaba da jin kiɗan shine a ko ina yake wannan daidai. Then akwai wani sauti da suke da wanda shi AirPod ɗin sun yi partnership da wani kamfani da ake cewa Meridian, wanda sun saka wani ambient sound. Like ambient sound shine a yayin da kana waje, like in kana hanya ne zaka ji ƙaran motoci, ko kuma in kana zaune a waje mai hayaniya ne zaka dinga jin hayaniyan mutane. But sun mai da shi like ambient sound ɗin wani kamar alienated, irin kamar kana wani ƙasa, because akwai sound space ɗin sound wanda zai mai da shi irin duk maganar da aka yi zaka dinga ji kamar kana waya ne like da mutane. But ni da gaskiya bai mun ba, because yana sa ka dinga jin a yayin da ba a magana duk iskar ta ta zo zaka dinga jin wani irin like wannan a wace duniya kake, wanda like gwara ka zauna a duniyar da kake ka zauna ya fi akan ka dinga tunanin a ina kuma nake, a ina nake. So abu na gaba shine sauti. Kusan duk wanda ya sai AirPod burinsa in zai ji kiɗa ya zamto akwai bass ya fita daban, ragowar abubuwan kiɗa like high note, harmony duka ya zamto sun fita. Wannan pod yana yin wannan abubuwan ƙwarai da gaske daidai yadda ya kamata, domin ina jin kiɗa yadda ya kamata and sauti in karatun Ƙur'ani ne ya zamto ina zaɓar, tunda app ɗin shi ya ba da wannan damar, ina zaɓar abin da zai bani damar in zaɓi sauti mai da nake buƙata a wannan lokacin. In kuma kiɗa zan ji ina zaɓar wanda zai yi. Then abu na gaba shine nisansa a yayin da kake kamar ana da headphone da nake amfani da shi da Bolton BH100 wanda baya haura mita 10 zuwa 20, because da ka yi nisa da shi da wayar ka zai zamto ya fara scratching. But wannan yana kai 100 mita. Like ina ajiye wayata a ɗaki in fita kitchen any da ɗan zagayen gida wanda normal ina jin abin da nake ji ba tare da na ɗau wayata ina ta yawo ba, because zan iya controlling da abin da nake so daga kunne na. Then in kana so akwai application shi kansa wannan zai dinga kira karanta ma, ok message ne ya shigo, zai karanta ma ga message ɗin da ya shigo. Kiran ka akai a waya zai gaya ma ok ga sunan wanda ya kira, in kuma namba ce ga namba da ta kira ka. So still ko da baka tare da wayar ka ba za ka ji like ina son ji in ɗau wayata ba. So irin waɗannan abubuwan yasa gaskiya ne tunanin ina ma muna da shi wannan earpiece a kasuwar mu ta Najeriya, because na duba Jumia, Konga da kusan duk inda ake siyayya a Najeriya babu shi. But a lokacin da na duba Amazon da yake America, kuɗinsa ya kai kusan $100 haka. So kana ganin aka kawo Najeriya za ka iya siye, za ka iya ba da kuɗinka domin a baka wannan headphone din? Ni dai na yarda da shi, kuma zan iya cewa in kana da hali ka siya domin yana da kyau. Kana ganin za ka siya? Ka gaya min a comment section. Yanzu dai nake cewa ka danna subscribe button, ka maki ƙararrawa domin kasancewa ɗaya daga cikin abokan Jakadan Fasaha. Yanzu nake cewa a huta lafiya, sai an jima.